جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hudubar mu ta yau jan hankali ne akan wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma wanda suka zo a cikin suratu Ibrahim. Waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe su da nuni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yadda Allah mai girma da buwaya ya kaɗaita da halittar sammai da kassai, kuma wannan halitta ya yi sa a bisa dacewa da cancanta. Ko da za ka duba ba wani abin da za ka samu na gyara ko kuri a cikin halittun sammai da kasai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ya ga dama, in ya so, zai iya tafi da al'umma gaba ɗaya, zai halakar da su, ya kawar da su, sannan ya kawo wani halittan daban, ko da ko ba ɗan adam ba ne. In Allah ya ga dama yana iya kawo shi ya kuma sanya shi ya sarrafa shi yadda yake so. Wannan ba wani abu ne mai wahala ko mai gagara a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah mai girma da buwaya sai ɗauko mana hoto na bidiyon abin da zai faru ranar tashin alkiyama a tsakanin mutanen da suka kasance ba a kan hanya madaidaiciya ba, masu ƙoƙarin kaucewa daga bin littafin Allah Maɗaukakin sarki da kuma karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hoto ya nuna mana irin mummunan sakamako da mummunan aƙiba da za su samu a wannan rana. Allah shi kare. Allah ya ce za a tattaro su gaba ɗaya, a kawo su gaban Allah Maɗaukakin sarki don a yi musu hisabi. Bayan an kammala hisabi, kowa a bashi sakamakonsa, sannan a tura shi gidan da ya dace da shi. Daga nan idan an sanya 'yan gidan aljanna a aljanna, an kai 'yan gidan wuta zuwa gidan wuta. Allah ka kare mu daga azaban wuta, ka sada mu da rahman aljanna. A wannan lokaci ne masu rauni waɗanda ba su da abin da suke bi nasu na karan kansu, sai abin da wasu suka ɗora su a kai. Shin wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne? In dai wane ne ya faɗa, to za mu bi shi a haka. In dai wane ne ya tsara, za mu aikata a haka, ko da wannan abin ya saba. To irin waɗannan raunana za su ce ga jagororinsu idan sun haɗu da su a cikin azaban Allah, za su ce ai mun kasance a duniya muna masu tsananin biyayya zuwa gare ku, muna masu matukan sauraron ku da kuma bin duk abin da kuka kasance a kansa na addini da tsari na rayuwa. To gashi kuma mun samu kanmu gaba ɗaya a irin wannan narkon azaba da kuma yanayi wanda yake mummuna. A lokacin da muke duniya kuke kawo mafita cikin duk abin da aka samu kai a cikinsa. To yanzu ma gashi an samu kai a cikin wannan yanayi mummuna. Shin akwai wani abin da za ku iya amfana mana? Akwai wani taimakon da za ku iya badawa? Akwai wani agajin da za mu iya samu ta wurinku don mu samu sauƙin wannan hali da sauƙin wannan azaba da sauƙin wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki? Akwai taimakon da za mu iya samu daga wurin? Nan take za su amsa musu da amsa wanda yake mummuna, amsa mai zafi ga duk wanda za a gaya masa. Za su ce inda Allah ya shiryatar da mu, ai da mun kasance cikin shirye. Yau a lokacin da suka samu kansu a wannan yanayi, sun yarda cewa su ba shiryayyu ba, amma a baya suna ƙoƙarin murɗe ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da ƙoƙarin tankwara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ya bi son zuciyarsu, ya daidai da abin da suke ƙauna, ya daidai da abin da suke da ra'ayi a kansa. Amma ba su ne za su tankwara kansu zuwa ga abin da littafin Allah ya ce ba, ba su ne za su tirsasa ma kansu su bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka a yau da suka samu kansu a wancan yanayi, Sai suna faɗin cewa inda Allah ya shiryatar da mu, tabbas da mun kasance shiryayyu. Lallai da kuma kun ɗarsana daga wannan shirya ɗin, kun samu kanku a yanayi wanda yake mai kyau. Sai dai hakan bai samu ba. A yau da mu da ku duk matsayinmu ɗaya ne. Shin za mu yi ƙorafi ko za mu yi kuka ko za mu yi ainihin raki akan irin yanayin azaban da muke ɗanɗana a wannan wuri, ko kuma za mu yi haƙuri, mu jure, mu daure, mu ƙi nuna raki, mu ƙi nuna gajiyawa, mu ƙi nuna ƙorafinmu? Duk ɗaya ne, babu bambanci. Bi ma'ana haƙurinka a irin wannan yanayi ba zai baka mafita ba. Hakanan ma ƙorafinka da ainihin nuni zuwa ga rashin jin daɗi da kake yi duka ba zai baka mafita akan halin da kake ciki ba. Don haka waɗannan ba su daga cikin abin da za su samar ma mutum da mafita cikin abubuwan da yake ya samu kansa a ciki a filin kiyama. A wannan lokaci ne babban jagora gaba ɗaya zai tashi ya yi jawabi, ya kawo nashi ainihin zancen don a fahimci me ake nufi kuma a gane abin da aka samu kai a ciki. Da haka a lokacin ne Iblis, wanda yake maki ga ɗan adam, kamar yadda Allah ya gaya mana, lalle shi ɗan maki ne a gare ku, kuma ku riƙe shi a matsayin maki, sai tashi yi jawabi ga mutanen da suke cikin azaba. Zai ce, ku fa sani, lalle Allah maɗaukakin sarki ya yi muku alkawari na gaskiya cewa ku yi imani, ku yi aiki na ƙwarai, ku kuma tsaya akan karantarwar addini. In kun yi haka za ku samu kyakkyawan sakamako a irin wannan yanayi. Ni ma sai na zo ne muku nawa alkawarin, na nuna muku cewa a'a, kar ku damu, kar ku matsanta ma kanku sai kun yi abin da Allah yake so. Ka yi ma duk abin da ka ga dama, ka rayu yadda kake so, kada ka damu da cewa sai ka bi littafin Allah. Shi yasa za ga mutane ana gaya musu saƙon Allah sai su ji kamar matsa musu ake yi, kamar tirsasa musu ake yi, kamar ana sanya su su yi wani abin da ba shi suke so ba. Me yasa suka samu wannan tasiri? Shine ainihin kururuwa da kira da shedan yake yi musu wurin ƙoƙarin nuna musu cewa su farayu yadda suka ga dama, kada su da damu da sai sun bi abin da Allah madaukakin sarki ya umarni da shi a cikin littafinsa. Allah shi kare mu da irin wannan yanayi. Da haka ya ce sai ne muku nuni da cewa ku rabu da waɗannan tsare-tsare da aka saukar a cikin littafin Allah, ku rabu da abin da manzon Allah ya karantar, kada ku damu, ba abin da zai faru. In an je lahira babu wani abin da zai same ku na matsala, babu wani abin da zai same ku na damuwa. Shi yasa kake mamaki yadda mutane suke rayuwa kaman ba su yi imani da ranar tashin alkiyama. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, shin waɗannan ko sun yi imani sun yadda? Ala yadhunnu ulaika annahu mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Kana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, baka tunanin za a kai ka gabansa wata rana, baka tunanin wata rana za a tsaida kai gaban wanda ya maka umarni ka saba, kuma ka san yana kallon ka, yana sane da duk abin da kake aikatawa. Me yake kai mu ga wannan yanayi? Shine rudin da shedan ya dora mu akai, ya nuna mana babu komi. Wani ya nuna masa ai kana da lokaci, za ka samu dama duka tuba, waɗannan abubuwan duk Allah ya yafe maka. Ana nan kawai sai ka ji mutuwa. Yanzu kwanakin nan abin da ake yi kenan, a kwana da mutum ba za a tashi da shi ba. Yanzu ku yi sallama da mutum minti 10, 20 a ce babu shi, bai samu wani tazara da zai samu wata alama da ke nuna ya kusanci mutuwa da har zai tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan yana cikin rudi na shaidan, duka yana cikin matakan da shaidan yake bi don ya raba ka da abin da Allah madaukakin sarki ya dora ka a kansa. Allah ka kare. Da haka ya ce ne muku alkawari, don haka sai na rudar da ku, na raba ku da littafin Allah madaukakin sarki da kuma karantarwar addini. Sannan ba ku sani ba wani ƙarfi da ne amfani da shi wurin tirsasa ku da sa ku dole sai kun yi abin da nake so, ba kuma wani abu na zo muku da shi na mu'jiza da zai sa ku bi abin da na karantar ku kuma yi abin da nake so ba. Sai dai kawai na yi muku da'awa, na yi muku hikima, na yi muku wayo ne, na yi ƙoƙarin mantar da ku alkawarin Allah, na yi ƙoƙarin kusantar da ku zuwa ga san abin da Allah baya so.
Na nesanta ku da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Wannan shine kaɗai abin da ne muku a wannan lokaci, ta hanyar hikima da dubarbaru da wayau da na yi amfani da shi gare ku, har na ci nasara a kanku, na kuma samu ainihin abin da nake so a kanku. Don haka sai kuka amsa, kuka aikata abin da nake so. Allah ya ce sai Iblis ya gaya musu cewa kada ku rinka zargina, saboda in an je filin kiyama, haka nan an je cikin azaban Allah a cikin wuta, 'yan wuta za su rinka neman wa za su zarga. Wannan su ce kai kaja, wance ya ce kai kaja, duka sai a tattara zargin gaba ɗaya sai a ɗora shi akan Iblis. Sai Iblis ya ce a ni ba ku daina zargina, saboda me? Ba wanda na bi shi gida na jawo shi na tirsasa shi ya aikata laifi. Duk wanda zai je ya aikata laifi zai je don son zuciyarsa ne da kuma jin daɗin zuciyarsa ya aikata abin da yake so ya aikata. Da haka ba wanda na sa ƙugiya ko na sa igiya na jawo shi da ƙarfin tsiya na kawo shi wurin laifi. Kowa da kafan shi ya tafi. In ma zai je ya aikata laifin sai ya yi hikima da dubarbaru, mutanen kirki kada su gansa, mutanen kirki kar su gane zai je ya aikata wannan aiki na laifi. Don haka ba wanda na tirsasa shi ne amfani da ƙarfi wurin sanya shi ya aikata wannan abu. Da haka kada ku zarge ni, ku zargi kawunan ku ne, ku tuhumi kawunan. Sannan in ma kun ci gaba da zargina da tuhumana da nuni ga cewa lallai ni ne na ja kuka samu kanku a wannan yanayi, to ku sani wannan zargin da wannan tuhuma da wannan korafin da kuke yi a kaina ba zai zama sanadiyyan fitanku daga wannan halin da kuke ciki ba, ba zai zama muku mafita daga wannan yanayi da kuka samu kanku a ciki ba. Hakanan kuma in duk kun taru kun ce ba ni da laifi, kun ce ba laifina ba ne, wannan ba zai zama dalili da sanadin da zai sa a fidda ni daga halin da nake ciki ba. Don haka duka abu ɗaya ne a wurinsu, ko su yi haƙuri ko kada su yi haƙuri, duka ɗaya ne kawai. Sun riga sun samu kansu a yanayi wanda yake mummuna. Allah Maɗaukakin sarki ka tseratar da mu daga irin wannan yanayi. Sai Iblis ya faɗi zancen da ya fi wannan muni, zancen da ya fi zafi, ya ce kai ku sani duk abin da kuke aikatawa na laifi da duk abin da kuke yi na shirka, ni fa ban yarda da shi, ni ban amince da shi. Duk irin kafircin da ake yi wa Allah a bayan ƙasa, wanda Iblis ke tunzura mutane, shi fa Iblis bai yarda da shi ba, shi bai amince da wannan ba. Shi ya riga ya samu matsaya tun da dadewa akan shi dan wuta ne, da haka yana neman abokan tafiya ne kawai. Da haka zai sanya su su aikata abin da za su raka shi inda za a je ne kawai, amma wannan abin da suke aikatawa shi ma bai yarda da shi. Allah shi kare mu. Da haka ya ce lalle ni na barranta daga irin waɗannan abin da kuke yi wa Allah na shirka da kafirci a bayan ƙasa tun kafin ku samu kanku a irin wannan yanayi. Allah ya ce lalle azzalimai waɗanda suka zalunci kawunansu suka ƙetare haddi, lalle suna da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama. Allah ya kare mu ya shiryatar da mu. A nan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu hoto na bidiyon abin da zai faru ne a wannan wuri, duk da bai faru ba, domin mutane su kiyaye. Nan Ƙur'ani ne ke baka labarin abin da zai faru cikin abubuwa na gaibi wanda za su tabbata ranar tashin alkiyama, don ka yi ƙoƙari ka kiyaye a yanzu kafin ka je wancan lokacin, ta yadda ƙorafi ba zai maka amfani ba. Ƙur'ani ya ba mu labari ne don ka samu mafita kafin ka tsinci kanka a gidan wuta, ka yi ƙoƙarin da za ka yi ka kauce ma wannan hanya da zai kai ka zuwa ga gidan wuta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar ma al'umma cewa duk abin da zai kusanta ku da aljanna ya nesanta ku da wuta sai da na nuna muku. Haka nan duk abin da zai kusanta ku da wuta ya nesanta ku da aljanna sai da na nuna muku, na gargaɗe ku ku kiyaye masa. Manzo Allah ya ce shin na isar muku da sako? Suka ce ka isa. Da haka in mutum ya samu kanshi a irin wannan yanayi, ba shi da wani dalili ko hujja da zai kawo don ya zama masa mafita akan halin da ya samu kansa a ciki. Mafita shine kar ka bari ka samu kanka a ciki, ka yi iyakan ƙoƙarinka duk abin da za ka aikata a rayuwar duniya ya zama abin da Allah yake so ne ya yarda da shi. Ka yi iyakan ƙoƙarinka duk abin da ka sani Allah ya yi hani a kansa, an yi kwaɓe ka daga aikata shi, ka yi bakin ƙoƙarinka wurin nisantar irin wannan. Wannan shine mafitanka daga irin wannan hali da kuma samun kai a cikin irin wannan yanayi. Allah ya shirye da mu. Malaman tafsiri na cewa waɗannan ayoyi daga cikin abin da suke karantar da al'umma Tabbatuwan tashin alkiyama wadda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ƙaddara faruwansa a nan gaba kuma zai faru. Abu na biyu shine illan da ta ƙalidanci yake haifarwa, bin mutane ba tare da dalili da hujja ba. Da haka duk wanda zai karantar da kai addini da za ka yi ka je gaban Allah Maɗaukakin sarki ka samu lada da sakamako, to lallai duk abin da zai karantar da kai, ya karantar da kai a bisa dalili, ya karantar da kai a bisa hujja. Qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitalbis. A baka waɗannan dalilai ƙwarara wanda za su tabbatar da kai akai. Wallahi duk abin da ba wannan ba, fa waswasati shaitan, waswasi ne na shaitan ya zo yake ƙoƙarin ɗora mutane akan abin da yake mummuna wanda zai kai su zuwa ga inda yake so ya kai su na azabar wuta. Allah Maɗaukakin sarki ka tseratar da mu daga sharrin shaitan. Wannan kuma yana nuna mana cewa duk wani wanda yake aikata abin da yake sabanin abin da Allah yake so, to yana yin abin da shaitan yake so. Jama'a fahimci wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya mana umarni, manzo Allah ya mana umarni, in baka bi wannan ba to kana bin da shaitan. Don haka ranar tashi alkiyama gida biyu ne, in ma ka je gidan da manzon Allah yake da shi da sauran annabawa da sahabbai da mutanen kirki, ko kuma ka je inda shaitan yake. Sai ka zaɓa tun daga nan wani gida kake so ka ci. A ina ga ko tafiya za ka yi kakan zaɓa hanyar da za ka yi. Bai yiwuwa ka ce za ka Kaduna kuma ka bi hanyar Kano daga Zaria, kai ta gudu a mota kuma ka ce kai lallai Kaduna za ka. Duk inda tafiya ya tafiya za ka tsinci kanka inda ba nan kake son zuwa. To dole ne ka ɗauki hanyar da kake son ka cimma tun a yanzu, ka bi hanyar da za ka samu sakamako mai kyawu tun a wannan rayuwa, tun wannan lokaci da kake da dama, kafin dama ya kuce daga hannunka. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon kiyaye. Waɗannan ayoyi suna mana nuni ga abin da zai wakana a nan gaba, yadda Allah ya ba da labarin fira da za a yi a tsakanin 'yan wuta da kuma fira tsakanin su da Iblis. Wannan abu zai faru kamar yadda Allah ya ba da labari ba tare da canjin ko da harafi kwara ɗaya. Kamar yadda wasu ayoyi wadda wata rana za mu ji su ma 'yan aljanna Allah ya ba da labarin firan da za su yi a ciki da kuma tattaunawarsu, su ma waɗannan firan zai faru da yardan Allah. Allah ka sa muna cikin 'yan aljanna, ka sa mu cikin wanda za mu yi firan da Qur'ani ya ba da labari 'yan aljanna za su, ka nesanta mu daga irin wannan yanayi na firan 'yan gidan wuta. Saboda haka wannan yana tabbatar da wannan abu zai faru, kuma dan a natsar da hankalinka shi yasa aka baka labarin a bisa yanayi na hoto, ka bisa yanayi na bidiyo, yadda an yi bidiyon abu ka tabbatar da ya taɓa faruwa ne shi yasa aka yi shi. Kila kun fahimci wannan. To na haka sai aka baka labarin abin da zai faru ta yadda zai gamsar da kai a cikin zuci. In ya gamsar da kai to kai iyakan ƙoƙari ka samu kanka a wannan yanayi, ta yadda in ka samu kanka to kai ne ka zaba ma kanka, kuma kai ne ka jefa kanka a cikin irin wannan yanayi. Allah madaukakin sarki ya shiryatar da mu. Sannan kuma ayoyin suna mana nuni ga cewa Allah ya tanaji mummunan azaba ga duk waɗanda suka kasance masu yi masa laifi. Lallai in mutum ya mutu yana ma Allah madaukakin sarki laifi, yana zaluntar kansa, musamman shirka, kafirci, to lallai zai ɗanɗani mummunan azaba gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da ya samu ya tsira, to akwai laifukan da ba a tsira. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. In ka je da shirka, Allah madaukakin sarki baya gafartawa. Kuma babban abin da Iblis yake ƙoƙarin ɗora al'umma a kansa shine wannan shirka ɗin. Saboda haka mu iya ƙoƙarin wurin nisantar wannan. Ba yadda za mu yi mu nisanci ayyukan shaidan, mu kusanci ayyukan addini wadda Allah da manzo suke so, sai in mun kusanci makaranta, sai in mun kusanci ilimi, sai in kana ba da lokaci wurin zama ka ji karatun addini, sai in kana ba da lokaci wayoyinka da kake amfani da su, kayan sautinka, ba abin da suke ɗagawa sai sauti na ilimin addini. Wannan shi zai kusanta ka zuwa ga abin da Allah yake so. Amma idan ya zama wayoyinka ba abin da suke ɗauke da shi sai abubuwa na saɓon Allah, da su ma za su ja ka ne zuwa ga abin da Iblis yake so da kuma abin da shaidan yake so. Ya Allah, ka kare mu daga wannan yanayi, ka kare mu daga kusantar abin da shaidan yake so, ka kare mu da samun sakamako tare da Iblis. Ya Allah, yadda ka raba Iblis da Annabi Adam, Allah ka raba mu da shi a lahira, ka nesanta tsakaninmu da shi. Ya Ubangiji, muna roƙonka fitintunin da ke damu wannan ƙasa ka kawo mana iyakarsa. Ya Allah, masu tada waɗannan fitintunu, masu zaluntan bayinka, ya Ubangiji, ka san su, ka san inda suke, ka san lokacin da suke kulla wannan makirci. Ya Ya Ubangiji, idan shiryayyu ne ka shiryatar da su. Ya Allah, in ba shiryayyu ba ne kai mana maganin su. Allah, ka kare mu daga sharrinsu. Ya Ubangiji, ka ɗaiɗaita rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙonka duk masu irin wannan kullace-kullace ka mai da kullun zuwa gare su, ka mai da makircin zuwa gare su. Duk abin da suka shirya na cutarwa, ya Allah, ka mai da shi ya cutar da su. Ya Allah, ka kare mu daga sharrinsu, ka kare mu daga cutarwarsu, ka kare iyalanmu daga sharrinsu, ka kare iyalanmu daga cutarwarsu, ka kare al'umma musulmi gaba ɗaya daga sharrinsu, ka kare al'umma musulmi gaba ɗaya daga cutarwarsu. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da shugabanninmu a wannan ƙasa. Ya Allah, ka ɗora su a hanya madaidaiciya. Allah, ka nuna musu gaskiya ka ba su ikon tsayuwa a kansa, ka nuna musu kure ka ba su ikon nisanta. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake su su tsaya akan gaskiya, ka taimake su su tsaya akan amana, ka taimake su su tsaya akan adalci. Ya Allah, ka raba su da zalunci. Ya Allah, ka raba su da ƙarya. Ya Allah, ka raba su da cin dukiyar al'umma ba da haƙƙi ba. Ya Allah, ka taimake su akan abin da kake so ka yarda da shi, ka raba su akan abin da baka so kuma baka amince da shi ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، تولنا فيمن توليت، بارك لنا فيما أعطيت، قنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم آمنا في أوطاننا، وآمنا في بلادنا، وآمنا في ربوعنا، وآمنا في بيوتنا. اللهم آمنا في مساجدنا، وآمنا في مدارسنا، وآمنا في طرقنا. أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما تحب وترضى، ووفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا العزيز الجبار، يا المتكبر، يا فاطر السماوات والأرض، يا مدبر السماوات والأرض، اللهم عليك بالمفسدين المعتدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم ومن عاونهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أحصهم عددا، اللهم أحصهم عددا، واقتلهم بددا. اللهم لا تبق منهم أحدا. اللهم شتت شملهم، فرق جمعهم، اسلب قوتهم، اسلب حيلتهم يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا ومزقهم تمزيقا، وافعل بهم كما فعلت بعاد وثمود، وافعل بهم كما فعلت بفرعون وهامان وقارون، بعزتك يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci.
Qurayshawa ya je ai ya gaya mana. To alhamdulillahi, ayaba ta
Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba, wannan ganyen ayaba mai tsayin.
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a Samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su.
Bayan ka yi sacin, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Gwiwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu. Azaba. Ya ake azaba da soyayya? A sa maka san wanda baya Da suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
Gidan Annabi kenan tana shan wahalar aiki.
Ba ma guje ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.